هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta biyar a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Yau muna ranar Talata ko Laraba? Yau muna ranar Laraba, 5 ga watan Ramadan na shekarar 1443, kuma yau ita ce rana ta shida nake jin kenan ko ga watan Maris, shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin Suratul An'am. Jiya mun karanta aya ta 129 da takwas. Yau za mu tashi aya ta 129, shine wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To ayar da ta gabata a cikinta Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labarin abin da zai faru ranar alkiyama tsakanin aljanu da kuma mutane wanda suka yi mu'amala da aljanu, kuma har aka saba wa Allah, aka yi shirka da Allah, kuma aka mutu ana wannan shirka. Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai musu hukunci, sai ce qalan naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Wuta ita ce makomakku, ita ce matabbatarku, kuma za ku dawwama a cikinta har zuwa lokacin da Allah kuma ya so. Inna rabbaka hakimun alim. Hakika Ubangijinka gwani ne, mai hikima ko masani ne. To wannan togen wanda yake cikin wannan aya, illa ma sha Allah, a farko an ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Kuma daman duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, magana fitowa daga cikin wuta babu shi. Babban laifi da ƙaramin laifi Allah yakan yi afuwa, yakan yafe, yakan bari, kuma ikan ba da dama bayan an shiga cikin uquba a fito da mutum, ko Allah ya ce a fito da kai, ko kuma ya ba wasu daga cikin bayansa dama su fito da wannan. Wannan shi ne abin da ake cewa da shi ceto. Wasu suna cetar wani, wasu suna cetar wasu, amma duka ceto ba a yinsa sai idan Allah ya ba da izini.
To wannan maganar za su dawwama a cikin wuta zuwa wani lokaci wanda Allah ya so, ko zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suke ganin ashe waɗanda suka mutu suna shirka akwai lokacin da za su fito daga cikin wuta. To ƙarshen wannan ayar da kuma ayar da take cikin suratu Hud, wannan yasa malamai suka kalli waɗannan ayoyi kuma suka kalli wasu dalilai na daban, sai zamanto sun musu tawili kashi-kashi har guda 10, wanda Malam Ibn Ashur ya ce ya bibiyi wannan tawilin ga baki ɗayansa guda 10, amma wanda ya karkata zuwa gare shi kuma ike ganin shine dalili zai ƙarfafa shine wanda aka samu daga wajen Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas, idan wasu daga cikin malamai suka faɗi wata fahimtar su game da Alƙur'ani, to in Ibn Abbas ya faɗi tasa fahimtar sai ya ajiye tasu a karɓi tasa. Na farko dai shi yana da wani matsayi a cikin Alƙur'ani. Addu'ar Annabi ta hau kansa, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka bashi fahimta mai zurfi game da addini sannan ka bashi sanin fassara Alƙur'ani. So don haka a cikin maganganun nan guda 10, ɗaya daga ciki shine ana magana ne akan abin da zai faru ga wanda an yanke masa hukuncin cewar zai dawama a wuta saboda ya mutu yana shirka. To amma daga sanda aka tashi daga kabari zuwa a yi hisabi, ai ba shiga wutar ba, kuma ba a shiga wuta sai an gama yin hisabi. Kowa an bijiro masa da aikinsa wanda yi na kirki da wanda ba na kirki ba. Sannan an rinjayar da abin da shine ya fi yawa idan mutum yana da tauhidi kenan, in mutum ya mutu a musulunci. Wanda bai mutu a musulunci ba damar ragowar aikinsa gabaki ɗaya ma ba a kallon su, domin sharaɗin karɓar aiki shine al-islam. Idan mutum ba shi da addini, to kaga magana aikinsa ma ce yana da buƙatar za a ba shi lada ko a kalli aikin bata taso ba. Don haka illa ma sha Allah ɗin nan ana nufin daga lokacin da aka tashi daga kabari zuwa lokacin hisabi, lokacin babu azaba. Amma bayan an gama yin hisabi, idan waɗanda suka mutu akan shirka suka shiga wuta, to ba lokacin da za su fito daga cikinta. Allah ya tsare mu. Ko kuma ka ce illa ma sha Allah, abin da ake nufi da shi ana nuni ne zuwa ga wasu mutane wanda inda sun mutu suna aikin da suke yi, in sun shiga wuta ba za su fito ba. To amma Allah sai ya yi musu muwafaka, sai suka musulunta, sai suka tuba, suka daina wannan aikin na shirka. In kuma da su ba musulmi ba ne, sai suka shiga addinin musulunci. Kun ga a farko hukuncinsu dawama a wuta, amma da suka shigo addinin musulunci wannan hukuncin an shafe shi. Saboda haka sun zama daga cikin waɗanda ko da sun shiga wuta saboda wasu irin ƙananan laifuffuka ko manyan laifuffuka, to Allah zai fito da su. Kuma wannan maganar nan ta ƙarshe ita ce maganar da aka samu daga Abdullahi ɗan Abbas. Kuma da yawa daga cikin malamai sun rinjayar da ita cewar wannan ayar illa ma sha Allah tana magana ne ga mutumin da da baya kan tauhidi, amma daga baya sai Allah yi masa muwafaka sai ya dawo kan tauhidi ya samu shirya. To kun ga ko da ya mutu wannan ba za a ce sai ya dawwama a cikin wuta ba, domin ya taɓa yin aiki na shirka. Kuma daman ka'ida ce ta addinin musulunci, al-islamu ya jubbu ma qablahu. Da abin da mutum ya wanda ba daidai ba kafin ya shigo addinin musulunci, in ya shigo addinin musulunci Allah ya shafe masa. Wannan kuma ina daga cikin karamci na Ubangiji. Ba a duba baya sai a duba gaba. Kuma wannan yasa ake ta ƙoƙarin a kwaɗaitar da mutane su roƙi Allah, Allah ya ba su husnul khatima. Babu abin da mutum zai yi dace da shi a wannan duniyar irin Allah ya sa ya samu husnul khatima. Lokacin da mutum ya zo cikawa, ya cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ko ƙarshen rayuwarsa, ko da ba mutumin kirki ba ne, Allah ya canja masa, ko Allah ya canja shi ya koma mutumin kirki. Wannan shine abin da Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Haka mutum zai ta aiki sai ya je dab da lokacin da zai shiga wuta, watan kafin ya mutu kenan, sai Allah ya canja masa, sai ya zama mutumin kirki, sai ya canja, sai ya zamanto ya cika da aiki na kirki. Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. To nan malamai suna cewa kamar yadda ya gabata, kada wani mutum ya kuskura saboda ina jin ya ƙoshi da ilimi, ko ina jin shi yana da wata nagarta ta bin Allah, shi mutumin kirki ne, ya kalli wani daga cikin bayin Allah yi masa hukunci da cewa shi ɗan wuta ne. In kai wannan, kayi wa Allah shishigi. Kuma kada ka kalli wani mutum duk nagartarsa ka ce wani kai ɗan wuta ne, ai ɗan aljanna ne kai. Wanda yake aiki na 'yan wuta baka da tabbas zai iya gyarawa. Kuma ɗan aljanna, ita aljannan nan ba aiki ba ne yake sa a shiga. Ana shiga aljanna sakamakon aiki, amma aikin bai isa a samu aljannar ba. Taufiki ne na Ubangiji, kuma da rahamarsa yake ba mutum aljanna. Amma inda za a ce ka yi aiki a sa ka aljanna, dan aikinka za a sa ka aljanna, to in aka ɗauko mutum aka ce faɗi sallolin da yi daga sanda ya balaga zuwa lokacin da zai mutu, a ce sallar a tantance ta ga baki ɗayanta, a fitar da wacce Allah ya karɓa da wacce Allah bai karɓa ba, za a sha wahala. In wata sadaka kai, in wani alheri kai, in ma duk abin da kai, a fitar da wanda yake na Allah ne, a fitar da wanda yake ba na Allah ɗin ba ne. Idan an ce wannan ma ruwa ta sha a nan, to sai a duba ni'imomin da Allah yi maka, sai a ce ana son ka biya wannan ni'imar. Ni'imar iska da muke sheƙa kaɗai ba za mu iya biyan ta ba. Ni'imar rayuwar kanta ba za ka iya biyan ta ba. Don haka Allah ina shigar da mutane aljanna ne saboda falalarsa. Don haka kada ka kalli wani mutum duk lalacewarsa ka ce wani ɗan wuta ne. Sai dai ka iya cewa yana yin aikin da in an mutu ana yi za a shiga wuta. Amma kaka nuna shi ka ce shi ɗan wuta ne. Kamar yadda ba za ka nuna shi ka ce shi ɗan aljanna ba ne. Akwai waɗanda aka nunnuna aka ce su ‘yan aljanna ne, amma ta hanyar wahayi. Manzon Allah aka gaya wa ya faɗa. Ya lissafo sahabbai da dama, da wane da wane da wane da wane, ya ce duk ‘yan aljanna ne. Kuma duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ne ya ce ya faɗa. Don ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa wahayi ne. Amma abin da ake so a kyautata wa bayan Allah zato, a yi musu kyakkyawan zato, kar a munana musu zato. Wanda kaga ina yin ba daidai ba, ka tausaya masa, kuma ka gode wa Allah kai da isa baka yin wannan. Wanda kaga ina yin aikin kirki, ka yaba masa kuma ka taya shi da addu'a Allah ya sa ya ɗore. Kai ma Allah ya taimake ka ka zama irinsa ko kuma kai koyi da shi. Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka na muke jibinta shashin azzalimai ga shashi bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa. Kun ga an ce da aljanu da mutane waɗanda suka yi tarayya cikin saɓon Ubangiji, Allah ya ɗora shashinsu akan shashi. Kuma idan alkiyama ta tashi sai ya zamanto suna wancan ɓangaren. Bayin Allah na kirki wanda suka yi tarayya wajen bin Allah, in an tashi sai su tashi tutar bayin Allah na kirki. Shine nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Wato kowane mutum zai tashi a tutar mutanen da yake tare da su. Shi yasa ake son ko da yaushe mutum ya zauna tare da mutanen kirki, domin an ce almar'u ma'a man ahabba. A lahira kowa zai tashi ne tare da waɗanda yake so. Wasu sun fassara nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksubun, cewar duk wanda ya taimaki wani azzalimi yayi zalunci, to a ƙarshe sai Allah ya sallada azzalimin a kansa. In kaga ana zalunci, kaka je a yi da kai. In an ce kawo gudunmawa ko kawo taimako, kaka taimaka. Domin ka taimaka, wanda yake yin zalunci in ya gama zalunci zai dawo kanka.
Kuma akwai wani asari da aka samu daga Sa'id ibn Abdul Jabbar al-Karabisi, daga Hammad ibn Salama, daga Amir, daga Zir, daga Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radiyallahu an. Wannan asarin ya zo a cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, cewar duk wanda ya taimaki wani azzalimi akan zaluncinsa, to Allah zai ɗora azzalimin a kansa. Karka yadda kai zalunci, kar ka taimaki mai yin zalunci, kada a yi zalunci da kai, kar ka zauna inda ake yin zalunci. Kuma abin da ake cewa da shi zalunci shine ajiye abu a inda ba nan ne mahallinsa ba. Wannan shine asalin abin da ake nufi da zalunci. Amma tauye haƙƙi na bayin Allah, sawa bayin Allah abin da zai sa rayuwarsu ta zamanto ba ta yi daɗi ba, wannan duk ya shiga daga cikin nau'i na zalunci. Watan taɓa dukiyar mutane, sarayar da haƙoƙinsu, ƙwace musu haƙƙinsu, abin da ya kamata a yi musu a ƙi musu, kuma akwai damar da za a yi musu, wannan shi ma ya shiga cikin nau'i na zalunci wanda ana son mutum ya kiyaye shi. Amma zaluncin da ya fi kowane zalunci girma shine shirka da Allah. Abin da yake na Allah ne sai ka kai wani Allah. Abin da yake bai kamata a kai wa Allah shi ba sai ka kai wa Allah. To sai ake yi bayi su zama bayin Allah, su tsaya a matsayinsu. Allah kuma da yake shine Rabbul Ibad, a bashi matsayinsa, a bashi siffofinsa da abin da ya cancance shi. Ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane. Wannan ana kira ne ga bayi, tunda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an tura shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk annabin da za a tura shi ana tura shi ne zuwa gurin mutane ‘yan uwansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tashi turo shi, sai aka tura shi gurin aljanu da mutane. Sai a cikin Alkur'ani sai aka ce, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni daga cikinku ba su zo muku ba? Wannan za a faɗe shi ne a ranar alkiyama. Ya qusuna alaikum ayati, wanda suke karanta muku ayoyi na, in ji Allah, wa yunzirunakum, kuma suke muku gargaɗi, liqa a yawmikum hadha, na gamuwa da wannan ranar taku, ita ce alkiyama. Duk manzannin da Allah ya turo sun yi wa mutane gargaɗi game da alkiyama. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka aiko ni, abin da ya rage na tashin alkiyama bai fita haka ba, watan ɗan lokaci ne ƙanƙani. Shi sa aka ce ata amrullahi fala tasta'jilu, aka ce iqtaraba linnasi hisabuhum, aka ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Wannan duk yana nuna maka kusantowar alkiyama. To idan alkiyama ta tsaya, za a tsaye da mutane, za a tsaye da aljanu, a ce me isa kuka yi abin da kuka yi? Me yasa kuka saba wa Allah? Me yasa ba ku bi Allah ba? Me yasa ba ku bi manzannin da aka turo muku ba? Ba su zo muku ba ne? Qalu shahidna ala anfusina. To sai aljanu da mutane sai su ce mu ma kanmu shaida ne akan kanmu, mun yadda Allah ya turo da 'yan aike, ya turo da masu gargaɗi, ya turo da masu wa'azi. Wa gharrathumul hayatud dunya, sai dai rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ba su bi ba. Wa shahidu ala anfusihim, kuma suka yi wa kansu shaida annahum kanu kafirin, cewar su kafirai ne, ba su mutu akan tauhidi ba. Wannan yana daga cikin abin da zai faru a ranar alkiyama. Sai an tutsiye mutane, sai an tutsiye aljanu. Kuma daga cikin abin da ake cewa manzanni da Allah yake turowa bayi, Allah yana turo su ne domin su zama yankan hanzari. Kuma Allah tun da adali ne baya zalunci, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Idan Allah ya so sai ba da umarni kawai ya ce a bi shi, ai imani da shi. Kuma a matsayinka na bawa, a matsayinka na halitta, baka da yadda za ka yi sai ka bi. Amma sai ya turo maka manzo. Da ya turo manzon sai ya haɗo shi da littafi.
A cikin littafin a ciza a busa, a tsoratar, a tunatar, a jawo hankali, a kwaɗaitar. Saboda Allah maɗaukin sarki ba wani abu da zai ƙaru da shi idan yau bayansa azaba, kuma babu wani abu da zai ragu da shi idan bayansa ga baki ɗayansu suka zama mutanen kirki ya sanya su a cikin rahama. Yin uquba tsari ne na Ubangiji, kuma haka ganin damarsa ce, mashi'arsa ce. Kamar yadda yin rahama shi ma ganin damarsa ce, mashi'arsa ce. Idan ya saka bayi ga baki ɗayansu a cikin wuta, aka ce musu adalci. In ya saka su ga baki ɗayansu a cikin aljanna, to ya musu falala ne. Watan ba cancanta suka yi ba, amma ya musu falala. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da aka ce suna da rikitarwa, tunda cewa aka yi alam ya'tikum rusulun minkum, kuma waɗanda ake magana da su jinsi ne na halitta guda biyu, aljin wal ins. Sai a ce alam ya'tikum rusulun minkum, manzo daga cikinku bai zo muku ba. Wannan ya nuna cewar mutane an tura musu da manzanni, aljanu fa su ma kenan an tura musu da manzanni. To manzannin da aka tura aljanu a cikinsu ne ko a cikin mutane? To an samu daga cikin tabi'ai irin su al-Imam Ad-Dhahhak ibn Muzahim al-Hilali, shi ya kalli wannan ayar sai ce wannan ayar tana nuna cewa aljanu ma akwai manzanni a cikinsu. Amma wannan ƙaulin nasa yana da rauni, malamai ba su karɓe shi ba, saboda ruwayar da aka samo daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu, wanda yake cewa kanatir rusulu tub'athu ila al-ins wa bu'itha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila al-jinni wal ins. Manzanni a farkon sha'ani ana tura su ne zuwa ga mutane kadai, amma da aka zo kan manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aka tura shi zuwa ga aljanu da mutane. Shi sa ake cewa da shi rasulul thaqalain, manzo ne wanda aka tura shi gurin aljanu da mutane. Sai aka ce to ya zami da fasarar ayar, ko kuma ya zami da zahirin aya da ice alam ya'tikum rusulun minkum? Sai aka ce to ai akwai ayoyi masu kamanni da ita a cikin Alkur'ani. Muka koma cikin Suratul Rahman, in aka faɗi wasu ayoyin akan ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sannan a wani gun an ce ya kharuju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da aljanu da mutane ake magana. Wannan ko baya nuna cewar an tura wa aljanu wani manzo ɗan cikinsu. Kuma sanin an tura aljanu manzo daga cikinsu ba ka da yadda za ka iya tabbatar da shi sai ta hanyar wahayi. Ko dai Ƙur'ani ya ba da labari, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Sannan nan da aka ce ya kharuju minhum al-lu'lu'u wal marjan, da lu'lu'u da murjan ana samun su ne a tekuna. Amma wace tekun? Waƙi'i ya tabbatar da ba a samun lu'ulu'u, ba a samun murjani sai a kogi na ruwan zartsi. Amma a kogin ruwan daɗi ba a samunsa. Amma Ƙur'ani sai ce ya kharuju minhuma, yana fita daga cikinsu al-lu'lu'u wal marjan. Sai aka game su baki ɗaya. Amma abin da ake nufi, ana nufin yana fita daga guda ɗaya. Kuma wannan uslubi ne na Alƙur'ani, kuma sahihin uslubi ne ko da a cikin yaren Larabci a faɗi abu guda biyu amma ɗaya ake nufi. Don haka babu wani aljani annabi, babu wani aljani manzo. Dukkanin manzannin da Allah ya tura, ya tura su ne daga cikin mutane. Sai da aka zo kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aka tura shi gurin aljanu, aka tura shi gurin mutane. Sai Ubangiji ya ce zalika an lam yakun rabbuka.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Na'am.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura. Wannan aiko da aka yi wa manzanni, aka tura su zuwa ga bayi domin su yi musu gargaɗi, su gaya musu abin da Allah yake so da wanda baya so, da aka tura Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga aljanu da mutane, an yi wannan ne domin Ubangijinka bai zamo mai hallaka wani gari ba ko wasu mutane bi zulmin, saboda sun yi shirka ko saboda sun yi zalunci. Wa ahluha ghafilun, alhali mutanen garin ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan yana nuna mana adalcin Ubangiji. Wato Ubangiji mai girma da ɗaukaka haka kawai baya mutane azaba, sai ya yanke musu hanzari. Wannan yana nuna mana hikimar tura manzanni domin a yanke mutane hanzari. Ubangiji subhanahu wata'ala baya hallaka wani gari tare da mutanen garin haka kawai don sun yi laifi, sai ya ba da dama an yi wa'azi, an karantar, an ja kunne, an yi kashedi. So sannan idan ba a karɓa ba, to in azaba ta sauko an yanke mutane hanzari. Kuma wannan an ce yana daga cikin abin da ya kamata bayi a mu'amalarsu su da 'yan uwansu su ɗauka. Duk lokacin da kake so ka sanya wata doka, to in ka sanya dokar ka ɓoye ta, fito ka yi mutane bayani. Wanda ya tsaya a guri kaza za mu ci tararsa abu kaza, wanda ba shi da kaza za mu yi masa kaza, wanda i kaza za mu yi masa kaza, sannan kuma a yayata a tallata yadda kowa zai ji. Wannan shine adalci. Kada ka yi doka ka ɓoye ta, wani bai san da ita ba. In an kama shi ya ce bai sani ba, a ce to ina ai wannan kai ta shafa, me yasa baka je ka nemi ilimin ta ba? Kun ga Allah maɗaukin sarki so yake a bauta masa, kada a yi shirka da shi. Amma sai ya turo manzanni, ya ce ga abin da yake so a gaya wa bayi, a ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, duk wanda ba Allah ba ku ƙyale shi, ku daina bautarsa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki baya hallaka wasu mutane ko ta jama'a domin sun yi laifi tun gabanin bai aika musu da manzon da zai musu gargaɗi ba ko yi musu wa'azi. To wannan yana nuna mana hikima ta aiko manzanni su yi umarni, su yi hani, sannan su isar da saƙon Allah. Sai Allah ya ce wali kullin darajatun. Waɗannan jama'u guda biyu da aka yi magana a kansu, ko dai aljanu da mutane, ko mutanen kirki da waɗanda ba mutanen kirki ba, da wanda suke kan tauhidi da wanda ba sa kan tauhidi, wali kullin, kowanne daga cikinsu darajat. Idan alkiyama ta tsaya, kowa akwai matakin da zai taka. Abin da ake cewa da shi daraja shine matattakala. Duk taku ɗaya ana cewa da shi daraja. An ce darajat ana nufin matattakala da yawa. To gwargwadon aikinka, gwargwadon matsayinka a lahira, gwargwadon nagartarka, gwargwadon ƙimarka. Kamar yadda ya zo game da Ƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama za a ce da ma'abucin Alƙur'ani karanta, yana karantawa ana ƙara masa matsayi, yana karanta ana ƙara masa matsayi, gwargwadon iya abin da ya iya karantawa gwargwadon matsayinsa ke. Shi sa aka ce aljannatu darajat. Aljanna da kuke ganin ta hawa hawa ce.
Akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta ƙololu. Sannan wuta ita ma mataki-mataki ce, amma zuwa ƙasa. Akwai wanda za su zauna a kurkuku na ƙasa ta ɗaya, akwai wanda za su zauna a kurkuku na ƙasa ta biyu, akwai wanda za su zauna kurkuku ƙasa ta huɗu, har zuwa ƙarshen wuta. Saboda haka aljanna abin da ke sa mutum ya samu mafi girma shine aiki. Kuma aikin samun aljanna ba sai an je lahira ake yin sa ba, a nan ake yi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Allah maɗaukin sarki ya ba da ayyuka, ayi kaza zan ba da kaza, ayi kaza zan ba da kaza. Wannan fa Allah yana rarrashin bayi ne, ba dan in sun yi wannan aikin zai amfana da shi ba, a'a, in suka yi aikin su za su amfanar da kansu. Kuma saboda adalcin Ubangiji sai ya ce abin da kai shi za a yi maka in na tsiya ne, amma in na kirki ne in kai guda ɗaya sai a ninninka maka shi. Yanzu in kai niyyar za ka yi saɓo sai ka ƙi, aka ce za a baka ladan ƙin yin saɓon, sannan za a baka wani lada saboda wannan kyakkyawan niyyar taka. In kuma ka aikata saɓon, zunubi ɗaya za a rubuta maka, kuma an tashi za a rubuta maka ɗayan shi ma ba za a ce a rubuta nan take ba, sai a ce da mala'ikan da ke rubuta zunubi a ce kakka rubuta, ɗan ba shi dama ko zai tuba. An ce in kai da safe zuwa rana ba za a rubuta maka ba, sai rana ta kusa faɗuwa sannan sai a rubuta maka. Amma in kai abin kirki nan take ake rubuta maka. Saɓanin ɗabi'a mu ta duniya, yanzu in na ce an ba da umarni duk wanda suke rayuwa a birnin Kano a ba su kaza da kaza da kaza, to in ba a yi sa'a ba sai a yi wata kaza wannan abin ba a aiwatar ba. Amma na ce a karɓi kaza daga hannunsu, a ranar za a fara, tunda abin tsiya ne. To ɗan adam haka ike, shi ɗan adam baya son a cuce shi amma yana son ya cuta, baya son a yi masa zalunci amma shi yana son zalunci, yana son a yi masa adalci amma shi baya son ya yi wa wani adalci. Shi sa ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowanne daga cikin waɗannan jama'un guda biyu yana da matsayinsa sakamakon abin da ya aikata. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, Ubangijinka bai kasance marafkani ba ga biran abin da bayi suke aikatawa. Wannan kalma ta ko lafazin gafla siffa ce wacce bayi suka siffantu da ita banda Allah. Shi sa ice wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'maluna, domin ya nuna mana cewar annisyan wal ghafla la yajri ala Allah. Allah baya mantuwa, Allah baya rafkanuwa. Duk abin da bayi suka aikata Allah yana sane da shi. Kuma babu yadda za a yi a ce yau ka yi aikin kirki an koma lahira a ce ai an manta, an tsallake sunanka. Amma nan duniya ana tsallake. Kamar yadda in kai aikin kirki ba za a manta da kai ba sai an baka ladanka, to babu yadda za ka yi kai aikin tsiya kuma in an zo lahira ka ce ai babu komai saboda muna da yawa zan bata a ribibi, ko ka ce daman ba a sanni sosai ba, bai saba zuwa masallaci ba, bai saba zuwa wani taro na addini ba, sai ce mala'ikun da suke gaggana mutane daman ma ba za su gane shi ba. Ko shi baya aikin kirki baya aikin tsiya, inda ake tsiya baya zuwa, inda ake kirki baya zuwa, sai ce kaga bai saba, mala'ikun da suke rubuta tsiya ba san da ba, mala'ikun da suke rubuta lada ba san da ba, sai ce in ya je lahira zai iya bata arbibi, ba bata arbibi a lahira. Sannan kuma an zo lahira kowa tasu ce za ta fishe shi, ba wanda zai wani wani abu, kowa tasu ce za ta fishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Fadima, ya ce in kina da wata buƙata a nan nemi, amma kada mu je lahira ki zo ba aiki ki ce ga babanki. Amma ai kaga duk wata dangantaka an je lahira babu ita banda dangantakar manzan Allah. Haka annabi ya faɗa. Dukkanin wata dangantaka tsakanin kai da wane in kun je lahira an gama ba zai maka komai ba. Sai ce banda dangantaka ta. Kun ga dangantaka annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi amfani, amma duk da haka dan ya tsorata sai ya gaya na Fadima, ya ce kada mutane su zo min da aiki ke kuma ki zo da dangantaka, ki dage ki aiki.
Shi sa ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda aikinsa isa ya zauna a baya, to nasabarsa ba za ta ƙara masa sauri ba, ba za ta sa ije gaba ba. Wa rabbukal ghaniyyu, kuma Ubangijinka shine alganiyu. Abinda ake nufi da alganiyu, huwa alladhi la yahtaju ila ahad, wanda ba shi da buƙata gurin kowa, kuma kowa ina da buƙata gurinsa. Shi ake cewa da shi alganiyu. Daga cikin sunayen Allah akwai alganiyu, daga cikin siffofin Ubangiji akwai algina, wadata wacce take babu buƙata a gurin kowa. Saboda haka Allah shine alganiyu. Abin da yasa aka ce wa rabbukal ganiyu, domin a nuna maka wannan wa'azin da ake ta karantarwa, ake ta jawo ayoyi, ake ta bayani, Allah ya ce ku yi kaza, ya ce ku zama abu kaza, ku bar kaza, ku daina yin kaza. Allah yana yi ne ba don yana da buƙata ba, kawai haka yake so a yi. Shi sa ya ce wa rabbukal gani, dan kada wani ya dinga jin cewar in yi sallah Allah iwa, in yi sallah Allah ya karu da ita, in bai yi sallah ba Allah bai karu da ita ba. Zurrahma, duk da ba shi da buƙatar kowa, amma shi ma'abocin rahama ne. Abinda ake cewa da shi ar-rahama shine ka dinga yi mutane fatan alheri, shine ar-rahama. Ka dinga fatan ina ma wane zai zama mutumin kirki, ina ma wane zai samu kaza, ko ni in bashi ko wani ya bashi. Shi ake cewa da shi rahama. To rahamar Ubangiji ita kuma rahama ce wacce take mai faɗi ga mammiya. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in. Rahamar Allah ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Abin da zai nuna maka rahamar Ubangiji da tausayinsa ga bayi, ku duba girman doki da kuma nauyinsa. In doki ya taka maka kafa, ya zaka ji? Mafi yawanci ma bisa al'ada in doki ya taka maka kafa, manta yake ya taka ka, baya ɗaukewa. Sai ya taka, sai ya bar kafarsa kawai akan kafarka. To duk da yadda doki yake mantawa itaka kafar wani, inda zai haifi ɗa yanzu, in ya ɗaga kafarsa ina sauke ta, in ya ji jikin ɗansa sai ya kautar da ita. Aka ce wannan shine yana daga cikin rahamar Ubangiji. In ba da rahamar Ubangiji ba, in ya taka sai ya tatsile shi. Kuma wannan tausayin yake sawa dabba in ta haifi ɗanta sai ta tsaya a yi ta rigima da ita wajen kare wannan ɗan. Ko da ku abin da za ta yi rigima da shi ya fi ƙarfinta, amma ba za ta bari a cutar da shi ba. Kuma wannan rahamar ta Ubangiji ita ce aka ce iskar da muke sha, da abincin da muke ci, da gidajen da muka gina, da abubuwan da muke hawa, da rayuwarmu wadda take gudana a wannan duniyar, inda za mu ƙaddara rahamar Ubangiji kashi 100 ce, to guda ɗaya ita aka turo mana da ita. A ita ake komai, a ita duniyar nan take gudana. Kashi 99 za a batta ne sai an koma lahira sannan a fito da ita. Shi sa ake cewa in ka ga mutum a wuta, to tsiyarsa ta kai tsiya. In dai mutum tsiyarsa ba ta kai tsiya ba, bai kamata ya shiga wuta ba. Saboda duk abin da zai sa ka shiga aljannan Allah ya turo maka shi. Abin da zai sa ka shiga wutar, an ce in ka yi shi, in ka ce ka tuba, sai Allah ya yafe maka. Kai inda mutane ma za su zauna duk su zama mutanen kirki su daina saba wa Allah, kaga kenan ba za a samu tuba ba, ba za a samu istighfari ba. Allah ya ce sai ya shafe su, sai ya kawo wanda za su dinga yi suna cewa sun tuba. Domin yana daga cikin isa da buwaya ta Ubangiji, ka san ka yi ba daidai ba ka ce Allah na tuba, na daina. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewar babu inda zaka guje wa Allah sai ka koma gurinsa. Yanzu in kai wa mai unguwa ku laifi, mafi sauƙin abin da za ka yi ka canja unguwa, ko ka daina zuwa unguwar har sai ya manta. To amma Allah shine za ka yi masa ba daidai ba, kai masa ba daidai ba, in kana son ka tsira tafi gurinsa ka ce Allah ga na dawo, ko ba zan sake ba, sai ya karɓe ka. Yace in ya sha yuzhibkum, idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Ku bayi ga baki ɗayan ku, Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya shafe ku. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, sannan ya maye ku da wasu daga cikin wanda ya ga dama.
Kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharina, kama yadda ya fare ku, dukkaninku 'ya'yan wasu ne. Min zurriyyati qaumin akharina, wasu suka haife ku. To in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, sai ya kawo wasu, su ma su haifi wasu. Sai ce inna ma tu'aduna la'atin, duk abin da Allah yi muku alkawarin zai faru zai kuma zo, to lallai babu makawa sai ya zo. Wa ma antum bi mu'jizina, ba kwa daga ciki, watan ba ku zamo daga cikin waɗanda za su iya kuɓucewa Allah ba. Nan da aka ce wa ma antum bi mu'jizin, ana nufin bayi ba za su iya gujewa Allah ba. Duk inda ka je Allah zai tarar da kai, duk inda ka je Allah zai kama ka. Nan da aka ce inna ma tu'aduna la'atin, zai iya zama minal wa'ad, zai iya zama minal wa'id. In ka ɗauke shi minal wa'id, azabar da Allah ya yi alkawarin zai yi wa waɗanda suka mutu ba sa bin Allah za ta zo, ya zama minal wa'id kenan. Inna ma tu'aduna la'atin, in mun ɗauke shi minal wa'ad, alkawarin da Allah yi muku na cewar in aka koma ga Allah ana bin Allah za a samu rahamar Ubangiji, za a shiga aljanna, shi ma zai zo. Ko mu ce abin da ake nufi da shi alkawarin da Allah yi na cewa alkiyama za ta tsaya kuma za ta zo, to lallai babu makawa wannan aljanna za ta zo. Sai Allah ya ce qul ya qaumi i'malu ala makanatikum.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, gaya musu ka ce da su, ya ku mutane na, kowa ya aiki kuma ya tabbata akan aikinsa. Watan a nan idan mun ɗauka ana magana ne da waɗanda ba musulmi ba, kamar gatse ake musu kenan. To abin da kuke yi wanda ba daidai ba ku ci gaba da yi kuma ku zauna a kansa. Inni amil, ni zan ci gaba da nawa aikin na kirki. Ku yi aikin da ba na kirki ba za ku gamu da Allah. Zan yi aikin da yake na kirki, ni ma zan gamu da Allah. Abin da ake son a nuna mana, da masu kirki da waɗanda ba su da kirki duk gaba ɗaya makomanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma kowa Allah zai masa hisabi, zai masa sakayya akan aikin da yake aikatawa. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dar, wane ne zai samu kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe na wane ne? Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe na masu jin tsoron Allah ne. Innahu la yuflihu zalimuna, lallai azzalimai burinsa ba zai cika ba. Kalmar alfalah tana nufin cikar buri. Duk abin da ka sa gaba ka same shi, Allah ya baka cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce waɗanda suke shirka da Allah burinsa ba zai cika ba. Na farko dai ba za su tauye Allah ba, in suna yi ne domin su tauye Allah. Sannan wata buƙata ce da su ta duniya, Allah ba zai biya musu bukatarsu ba. Kenan duk mutumin da yake da wata buƙata wanda Allah ne yake iya biyan wannan buƙatar, sai ya tafi gurin wani Allah, to buƙata ba za ta biya ba, domin Allah ba zai biya masa bukatarsa ba, tunda wancan bawan ba zai iya biya masa bukatarsa ba. Don haka in kana da buƙata ka roƙi Allah ya biya maka bukatarka, ko ka sa bayin Allah na kirki su roƙa maka Allah. Amma babu kai babu zuwa gurin boka, babu zuwa gurin ɗan duba, babu zuwa gurin matsafi. In ka yadda ka je gurin boka ko mai tsafi ko mai duba, Allah ya yi alkawarin ba zai biya maka bukatarka ba. Wani zai ce to ai ni na je an biya min buƙata, sai a ce talala aka yi maka. Ita talala ita ake cewa an sake ka kamar a sake kake, nan ku a kama kake. Ana yi wa doki, ana yi wa akuya, ana yi wa sauran dabbobi, sai a sami igiya wacce ta kai yadi 100 sai a ɗaura a wuyan dabba, sai ta yi ta tafiya, sai ta dinga jin a sake take, tana ta tafiya, tana ta tafiya, sai ta ƙure igiyar, sai ta ji ta shaƙe ta, kaga dole ta dawo. Wannan shi ake cewa da shi talala mai kama da sake. Allah ya raba mu da talala. Sannan Ubangiji ya ce
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم.
Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه، فذرهم وما يفترون.
Wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban. Sai suka ware wani kaso daga cikin abin da Allah ya halitta na kayan noma da dabbobi, sai suka raba shi gida biyu, suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumaka ne. Wannan wata al'ada ce wanda mushrikan Larabawa suke yi. In suka yi noma, idan lokacin girbi ya zo, in aka yi girbi sai a raba abin da aka girba gida biyu, sai a ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka. Na gumaka tunda gunki baya ci baya sha, sai a ce to ina masu yi wa gunki hidima, to wannan ku ne za ku yi amfani da shi. Shi sa za ka ga masu yi wa gumaka hidima ko a wancan lokacin za ka same su ɓula-ɓula, saboda duk abin da aka kwaso, in an kai kuɗi su za su kwashe, in an kai abinci su za su kwashe, duk abin da aka yi, in sutura ce aka kai su za su kwashe. Sai kuma a ware wani a ce wannan na Allah ne, shi kuma na Allah ɗin sai a ce a dinga taimakawa talakawa da miskinai, a dinga taimakawa marayu, a dinga taimakawa 'yan tafarki. To wanda aka ware aka ce shi na Allah ɗin ne, idan masu kula da gumaka suka cinye nasu, sai a ce a dinga tsakurowa na Allah ɗin ana basu. Amma idan da za a ce na Allah ne zai ƙare wanda ake bawa talakawa da mabukata, sai a ce a ina a taɓa kayan gunki bai kamata ba, ai gunki da kuka gan shi shi mabukaci ne, amma Allah mawadaci ne, ya za a ɗauko kayan talaka a ƙara mai hali? Kaga su da kansu sun yarda Allah mawadaci ne, amma duk da sun yarda Allah mawadaci ne ba za su daina shirka da shi ba. To Allah ya ce baya son haka. In za ku bawa Allah, ku bawa Allah shi kaɗai. In kuma gunki za ku bawa, ku bawa gunki. Allah ba a tarayya da shi. Ana aghna shuraka'i an shirk. Allah duk wanda ya haɗa wani abu wanda za a bawa Allah, sai ice to a gutsira a cikin na Allah a bawa ne, Allah sai ce na barwa wanda ka bawa ɗin. Shi sa duk aikin da ake yi na Allah, in kai ka sa wani Allah cikin aikin, Allah ya ban maka shi. Yanzu ko sallah da muke, kun ga rukuni ce daga cikin rukunan addinin musulunci, sai kai sallah ba don Allah ba, ka yi sallah don wani ya ga ya ce kana zuwa sahun gaba, ko don ana yi kai ma a ce kana yi, kada a ce ba ka yi. To in an tashi za a ba da ladan sallah, sai a ce a ban maka kayanka, wanda ka yi don shi ya je baka ladan. Shi sa akwai waɗanda aka ce in an zo alkiyama za a tsaya ana ba da sakamakon ayyuka. Akwai wanda zai zo ya shiga layi, in mala'iku suka yi sai ce fita daga nan, sai ce ai ni ma na yi aikin, sai ce ai ba don Allah kai ba, sai a kore shi. In sallah kai, in karatu kai, in karantarwa kai, in wa'azi kai, in sadaka kai, in kyauta kai, duk abin da ake yi in dai dan Allah ake yi kuma Allah ne ice a yi, sai kai shi ka sa akwai wani kaso na wani Allah ciki, ba ruwan Allah da wannan abin, baya so. Sai su raba kayan gida biyu. In dabbobi ne sai a ware, a nan aka samo bahira, a nan aka samo sa'iba, a nan aka samo wasila, wanda Allah ya ce ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib.
Wannan kafirai ne kawai suke kirkira wa Allah ƙarya su ce wannan na Allah ne, wannan ba na Allah ba ne. Aka ware wasu dabbobi aka yi su kashi kashi. Akwai dabbar da za a hau, akwai wacce ba za a hau ba, akwai wacce za a sake ta a ce wannan dabba Allah ce. In an ce wannan ta Allah ce, to in ta zo za ta sa bakinta a cikin abincinka sai dai ka kau da kanka, tunda wai an ce ta Allah ce. Su ne ake saka su suna yawo kwararo kwararo. Faqalu, suka ce hadha lillahi bi za'amihim, suka ce wannan na Allah ne. Kun ga sai Qur'ani yayi amfani da wani larabci ice bi za'amihim. Kalmar za'am ana faɗatta kala biyu, ana cewa za'am, ana cewa da ta zu'um. Shi kuma za'am an ce shine kanin ƙarya. Shi sa malamai suke cewa kowane abu yana da alkunya. Wa kunyatul kadhibi az-za'am. Duk abin da ka gani a duniyan nan ane masa alkunya. In kana son kai wa ƙarya alkunya sai ka ce riyawa. To shine a nan Allah maɗaukin sarki yake cewa da suka ce wannan na Allah ne, wancan kuma na gumaka ne, wannan ƙarya ce suka ƙirƙira, ba Allah ne ya sa su ba. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na waɗanda muke bautawa ne. Sai Allah ya ce fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da ike sun ware shi shine na gumakan, to ba sa bari ya kai ga Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Wanda kuma na Allah ne za a iya bari ya tafi gurin gunki. Sai Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan abin da suke aikatawa ya munana. Wannan hukuncin da suka yi aka raba abubuwa gida biyu, aka ce ga na Allah ga na wani Allah. Allah ya ce wannan hukuncin nasu ya munana. To ina ga sai mu tsaya nan, in Allah ya kai mu gobe sai mu karanta aya ta gaba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.